Tirƙashi. Ranar da dubban mutane suke jira yau gashi ta zo. Ina masoya Hadiza Aliyu Gabon? Yau ga ranar kunan, domin a yanzu haka jarumar ta sanar da ranar ɗaurin aurenta, ko kuma mu ce ta sanar da ranar aurenta a cikin wani ɓoyayyen kod na saƙo da ta fitar. Inda a yanzu haka tuni dai al'umma suka fara zargin abu biyu ne za su faru da jarumar, ɗayan biyu, auren nata ya matso ko kuma dai ba za ta yi ba. Amma dai ku biyo ni domin ku ji amsar waɗannan tambayoyi. Sannan a cikin wannan bidiyon muna ɗauke da ƙarin bayanin yadda wani ƙazamin gagarumin rikici ya ɓarke a kafar ta TikTok tsakanin wani shahararren malami Hussein da kuma mai bakin kiss. Bakin jaɓa kenan. Idan mun koma dangane da Hadiza Gabon ɗin, al'umma da dama musamman masoyanta suna ta farin ciki da ganin wannan sanarwar da jarumar Hadiza Gabon ta yi dangane da magana akan ranar auren nata. Cikin wani ɓoyayyen kod da ta fitar a kafarta na Instagram ne ta bayyana yadda za ta yi auren. Amma kafin mu kawo muku cikakken bidiyon na yadda ta sanar da ranar auren nata, muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi. Fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood mai gudanar da shirin program Hadiza Gabon ta fitar da ranar aurenta, inda a yanzu dubban mutane ne ke taya ta farin ciki da murna akan hakan. Ga bidiyon kamar haka.
Fitacciyar jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta wallafa wani saƙo akan shafukanta na sadarwa, wanda a cikin saƙon ta sanar da ranar ɗaurin aurenta. Sai dai amma wallafar da Hadiza Gabon ɗin ta yi, wadda ta sanar da lokacin da za ta yi aure, saƙon nata da ta wallafa yana da ma'anoni da yawa, wato dai irin abin da Bahaushe ke ce masa mai harshen damo, ma'ana wanda ba shi da ma'ana guda ɗaya, sai dai ma'ana biyu ko uku ko ma sama da haka. A yanzu dai a kaf ilahirin matan masana'antar Kannywood babu wadda aka sako a gaba ake yawan yi mata maganar aure kamar Hadiza Gabon, duk da cewa akwai wasu matan sa'anninta a cikin masana'antar waɗanda ba su yi aure ba, kamar Nafisa Abdullahi da Fati Washa da dai sauransu. Amma duk da haka ba a yawan yin magana akan Nafisa Abdullahi da Fati Washa kamar yadda ake yi akan Hadiza Gabon. Ko a cikin shirin da Gabon take gabatarwa, wanda take gayyato mutane daga ɓangarori daban-daban, duk wanda ta gayyato a ƙarshen shirin tana ba shi dama shi ma ya mata tambaya, kamar yadda tun farkon shirin take yi masa tambayoyi. To mafi akasari idan ta ba mutane dama su yi mata tambaya, to suna tambayar ta ne akan maganar aure, cewa yaushe za ta yi aure, me yasa take yi kamar ba ta son yin aure, da dai sauran tambayoyi irin waɗannan da ake wa Hadiza Gabon ɗin. To yanzu dai Hadiza Gabon ta gaji, ta ƙosa, ta kuma bugi ƙirji akan tambayoyin da ake yawan yi mata na maganar aure. Ta wallafa wani saƙo da take nuna ranar da za ta ɗaura auren. Sai dai amma wallafar tata ta matuƙar ba wa mutane mamaki, domin ma'ana biyun da muka ce wallafar tata tana da ita shine ma'ana ta farko, kamar ta kusa yin aure ne shi yasa ta yi wannan wallafa. Ma'ana ta biyu kuma a wallafar tana nuna kamar ma ba za ta yi auren ba kwata-kwata har abada. Wanda yanzu za mu fayyace muku komai akan wannan wallafar ta Hadiza Gabon. Wannan ita ce wallafar da muka ɗauko kai tsaye daga shafin Hadiza Gabon, wato wadda ta wallafa da hannunta, inda a wallafar tata ta ce, "Na lura auren nan sai ana masa barazana, ga kwanan watan aure na nan ku ajiye, 0 ga watan 0, shekarar 000." Daga ƙasan wallafar kuma sai Hadiza Gabon ta rubuta cewa ba ni na wallafa ba, sannan ta saka fuskokin wannan ɗan aljanin mai ƙyalƙyala dariya. To abin da ya lura a nan shine harshen daman da wannan wallafa tata take da shi, wato ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko, wannan kwanan watan da ta sa, wanda ta ce shi ne kwanan watan ɗaurin aurenta, wato 0 ga watan 0, shekarar 000. Kwanan wata ne wannan wanda har abada ba zai zo ba. To hakan kenan yana nufin ba za ta yi aure ba har abada? Sai kuma ma'ana ta biyu akan wallafar tata, wato wadda Bahaushe ke cewa idan kaga kare yana shinshina takalmi, To so yake ya ɗauka. Don haka kenan ita ma tunda ta fara wannan wallafa, hakan na nufin auren nata yana dab da zuwa, ko kuma auren ne a ranta take sanyi, shi yasa ma ta yi wannan wallafa. To fatanmu dai shine wannan wasa da Gabon ta yi na maganar ɗaurin aurenta, Allah ya sa ya zama gaskiya. Wannan kenan. A wani labarin kuma, wata kakkausar rigima ta kaure tsakanin Dr. Hussaini Kano da Khadija mai bakin kis. Kamar da yadda aka sani, Dr. Hussaini ya kasance matashin malami ne a TikTok, inda mafi akasari yake yawan caccakar 'yan TikTok da kuma 'yan Kannywood. Yake musu fata-fata, yake musu kaca-kaca, yake musu wankin babban bargo. To a wannan karan, Dr. Hussaini Kano ya yi magana akan mutuwar marigayi Malam na Ta'ala. Wannan kuma shine abin da ya fara fusata Khadija mai bakin kis har ta fito ta mayar da Dr. Hussaini martani.
Dr. Hussein, wallahi duk ran da na mutu ka kafe ni, sai na ci uwarka wallahi, sai na ci uwar babanka wallahi, saboda daga mutuwar Malam na Ta'ala ba kafe wadda baka yi mai ba ta cin zarafi, ko 'yan TikTok ko 'yan fim, duk wanda ya mutu ƙoƙari kake ka ci zarafin shi, ka kulakanta shi. Dr. Hussein, duk ran da aka ce maka na mutu ka kafe ni, in ba yana ci uwar babanka ba, Allah ya tsine mu.
Gare ki ya ke mai bakin jaɓa, ki sani cewa duk namiji mai aji da ya rungume ki, wallahi gwara ya faɗa cikin shadda, ma'ana ya faɗa cikin masai na kashi, ya ɓata jikinsa gabaki ɗaya. Domin na san najasar da ke jikinki da ɗan banzan ɗoyi da hamami da wari, wala ba lallai ne a same shi a cikin wannan shadda ɗin ba. Saboda ke bayan ɗan banzan warin bakinki da bakin jaɓa, ko ina jikinki akwai nau'in ɗoyinsa, ga zunubi, ke in akwai talakan zunubi ma mara albarka irin shi za a samu a tattare da ke. Amma haka yake fitowa kina karkaɗa wannan jikin, jikin da in Allah da inda kika mutu aka wuta ce za ta cinye wannan naman. Allah yake cewa innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab inna Allaha kana azizan hakima. Da haka ku sani wannan jikin naku da kuke shafa mai ɗan banzan man bilicin mai arha da ɗoyi, in kuka wuce warin turaren humrar ku daban, warin wannan man bilicin daban. Yanzu in ka tsaya kalli wannan gaba ɗaya ta tashi daga siffar ma mutane, ta mai da kanta kwaɗo, mulelan kwaɗo mai ƙaton ciki, ga ɗan banzan muni, ga talauci, ga saɓon Allah. Sai ka rasa menene amfanin ma wai har mutane su zo suna zina da lalata da irin waɗannan.
A TikTok ina neman mahaifiyar Dr. Hussein. In dai ba wajen boka kika je zaki wa kishiyarki asiri, boka ya zina da ke ba kika haifi Dr. Hussein, ki fito ki dora Qur'ani izu 60 akan ki kiran cewar ba zina kika yi da boka kika haifi Dr. Hussein ba. Kuma ina baban Dr. Hussein, in dai ba ka luwaɗi da yara a fage, ka fito ka dora kai rantsuwa. Na rantse da Allah ko rantsuwa ne bana ka fara duk kotun da mu tsaya babar Dr. Hussein karuwa ce ta je neman asiri. Ta je neman asiri, boka ya ci ta ta haifi Dr. Hussein. Idan ba haka ba Allah kai ya ban ikon matsa daga nan, boka ya zuba mata maniyin Dr. Hussein. Mutsiyaci tsinan ne, dan luwaɗi, kare dan karya wanda dan luwaɗi ya haifa. Dr. Hussein, Ubangiji ya saukar da tsutsa a jikin takashin ka ta ringa gudanya tana kwarara, Allah ya tozarta kai sa kai mutuwar kaskanci yadda kake fata duk wanda ya mutu ka ringa fata mai bala'i. Ubangiji ya sada ka da mala'iku na azaba tun daga duniya. Mutsiyaci tsinan ne, kare fasiki. Wannan tsohuwa ita ce babar Dr. Hussein.